Tekun labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun labarai littafi na ɗaya na marubuci Ɗanladi Haruna. Rana ta biyu. Da gari ya waye, Sarki Shamsuddin ya fito majalisa ya zauna bisa karaga ana ta fadanci. Gaba ɗaya ya manta da zancen saurayi, sai wazirinsa na biyu wanda ake kira Baharunu ya matsa. Ya faɗi ya yi gaisuwa sannan ya ce, Allah ya baka nasara, ya baka lafiya da nisan kwana. Ya kamata a yanke wa yaron nan da ya ci amanarka ya keta rigar alfarmarka hukunci daidai da mugun aikinsa. Sarki ya sa aka fito da yaro daga kurkuku, ya ce masa, kai canka, tabbas aikinka ya ja maka zan kashe ka mugunyar kisa domin ya zama darasi ga na bayanka. Saurayi ya ce, ya sarkin zamani, Allah ya huci zuciyarka. Ina jiye maka tsoron gaggawa da hanzarin yanke hukunci ba tare da ka kai ƙarshen lamarin ba. Shi ganin ƙarshen lamari ginshiƙin sarakuna ne. Domin masu gaggawa da yawa suna kasancewa tamkar yadda ta faru ga attajiri. Amma ga wanda ya tsaya nazari har zuwa ƙarshen al'amari, to yakan tabbata cikin farin ciki tamkar yadda ɗan attajiri ya aikata. Sarki ya ce, me kuma ya faru ga attajiri? Me ɗansa ya aikata? Saurayi ya ce, bari na faɗa maka labarinsu. Saurin fushi na kawo da na sani. An yi wani attajiri wanda yake da dukiya mai ɗimbin yawa, ya kasance ɗan kasuwa ne mai tafiya gari zuwa gari yana gudanar da kasuwancinsa. Ran nan ya shirya zai tafi kasuwanci, a lokacin matarsa na da tsohon ciki. Ya ce mata, da yardar Allah kafin ki haihu zan dawo. Ya yi mata sallama ya tafi. Ya riƙa tafiya gari zuwa gari yana saye da sayarwa har ya isa wani gari inda sarkin garin ya gan shi mutum ne mai kamala da zurfin ilimi a kan lissafi. Dama kuwa sarkin yana tsaka da neman wanda zai danƙa wa amanar dukiyarsa. Da ya gwada amanar attajiri ya gamsu, sai ya ba shi muƙamin ma'aji, ya zaunar da shi a fadarsa yana kyautata masa. Bayan shuɗewar shekaru suna tare, sai begen ganin gida ya kama shi. Ya tafi ga sarki ya nemi izinin tafiya, amma sarki bai yarda ba, ya ce, Allah ya baka nasara. Iyalina suna can suna zuba ido don ganin zuwa na, na yi kewarsu. Sarki ya sa shi ya rantse da kan cewa idan ya je zai dawo. Ya ɗauko jaka ƙunshe da dinari 1000 ya bashi. Attajiri ya yi harama ya shiga jirginsa ya tafi garinsu. Da suka isa sai ya zauna cikin jirgin shi ɗaya ya yi barci bisa zummar idan.